Bismillahir Rahmanir Rahim. Wanda ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara malam lafiya da imani da nisan kwana mai albarka. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, ina neman addu'arka da ta 'yan uwa musulmai akan ina hadda Alƙur'ani mai girma, haddar tana ban wahala a sosai. Ina neman a yi min addu'a, a sani addu'a, Allah ya sauƙaƙe min, ya ƙara min juriya da jajircewa da haƙuri akan haddar, kuma ya sa in yi haddar, in na yi haddar ta dinga zama, ya sa Alƙur'ani ya cece mu ranar alƙiyama. Sannan a kowane wata shawara ko akwai wata shawara ko hanya da malam zai ƙara mun wacce zan bi wajen haddar?" To, na farko, ka sa ranka za ka yi haddar, sannan ka bi hanya mai kyau wacce aka tsara ta yin haddar. Sannan ka gane mutane wajen riƙe abu sun kasu kashi huɗu. Akwai mai saurin riƙewa, mai saurin mantawa. Yanzu nan za ka biya abu ya riƙe, bayan an jima an kace ina abin nan da ka riƙe, ya tafi. Saurin haddacewa, saurin zubewa. Sannan akwai mutumin da da wahala yake haddacewa amma ko baya zubewa. Kafin ya haddace sai ya yi ta nanatawa, ya yi ta nanatawa, ya yi ta nanatawa. Don Allah ya sa ya zauna, za ga kuma baya zubewa. Na uku, akwai wanda kuma mai saurin hadda ko mahadda ba ta zubewa. Duk abin da ka faɗa ya riƙe, bayan shekara 10 an ka tambaye shi zai gaya maka. Wannan shi fi kowa daɗin jin daɗin karatu. Nan da nan ya riƙe ko baya zubewa. Shi ake kira wato sari'ul hifz bati'un nisyan. Sari'ul hifzi bati'un nisyan, mai saurin haddacewa, mai wahalar mantawa. Akwai kuma sari'ul hifz sari'un nisyan, mai saurin haddacewa, mai saurin zubewa. Akwai bati'ul hifz bati'un nisyan, akwai mai haddacewa da kyar amma kuma da kyar ma zai manta. Akwai kuma bati'ul hifz sari'un nisyan, shi yafi shan wahala. Kafin ka haddace sai ka sha wahala da kyar, kuma nan da nan sai ga ya zube. To, ya mutum zai yi? Mai ta'alimi ya ba da shawara, ba abin da yake zaunar da karatu irin muraja'a da muzakara da mudala'a da muraja'a. Misali, shafi guda kake yi kullum, malamin zai biya maka shafi guda, tunda har da shafi shafi yanzu ta fi sauƙi akan ta sumuni sumuni. To da ta ci shafi shafi, Qur'anin yana hannunka, kuma kowane shafi ƙarshen sa aya ne. Kaga aya ba ta shiga aya, kowace takarda ƙarshen aya ne, kowace takarda ƙarshen aya ne, har zuwa shafi 604 nan. To idan zuwa kake a biya maka shafi guda, to sai ka zo shafin kake biya gaba ɗaya ko aya aya kake rubuta kake biyawa a shafin? Idan shafin gaba ɗaya ne, wani in ya biya shafin so 20 za ga ya zauna. To sai in an jima sai ka sake biya shi sau 20, ka biya shi sau 20 20 a gurare daban-daban kamar sau biyar, ka biya sau 100. To sannan kuma sai ka dinga muzakararsa da daddare, ka dinga yin sallah da shi da daddare a cikin duhu. Sannan kuma ka samu abokin da zaka dinga muɗaraha ko kuna musaffa. Musaffa da yin sallah, karatu ka dinga yin sallah da shi, da kuma yin musaffa, da kuma abokin tukuri. In ma kana ba kowa, ka samu wayarka ka danna rikodin, ka shiga duhu, kai ta zabga tilawa. In ka yi kamar izu ɗaya, sai kuma ka zo ka ɗauko kana bi kana ga ina kai karanta daidai, ina kai kuskure. To mafi yawa za ka ga duk inda ka duba ka yi kuskuren nan, in ka zo maimaita ba za ka sake yi ba saboda ka lura da gurin. To akwai hanyoyi da dama. Wani zai biya kowane shafi sau 100. Misali, in ka ɗauki shafin farko ka biya sau 100, gobe sai ka biya sabo sau 100, tsohon sai ka biya shi sau 50. Jibi sai ka biya sabon sau 100, mai binsa sai ka biya shi sau 50, wancan kuma ka biya shi sau 30. Idan ka shiga kwana na huɗu, sabon sai ka yi shi sau 100, na jiya sai ka yi shi sau 50, mai binsa sai ka yi sau 20, wancan tsohon na kwana huɗu sai ka yi shi sau 10. In ka shiga kwana na biyar, sabon sai ka yi sau 100, mai binsa sai ka yi sau 50, mai binsa sai ka yi sai 30, wannan sai ka yi sau 10, wancan na kwana biyar ɗin sai ka yi shi sau 5. In ka shiga sati, saboda shi tsohon in ba abinsa kana haddace sabo ne, tsohon kuma yana tsiyayewa saboda baka ɗaure shi ba. Shi yasa ya ce masal sahibul Qur'an ka sahibil ibil al mu'aqqala, in ahadaha amsakaha wa in tarakaha zahabat.
Annabi alaihi salatu wasallam ya ce misalin mai hadda Alqur'ani kamar mai raƙumi ne ya masa da baibayi. Idan kana lura da shi, kana dawo da shi, kana dawo da shi, to sai kaga yana tsayawa. In ka bar shi yana tafiya kaɗan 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 kaɗan, wata ran sai a neme shi a rasa. Yasa ce ta'ahadu a hazal qur'ana fa innahu la ashaddu tafallutan min al-ibli fi uqaliha. Ku dinga nanata Alqur'ani domin gudu yake yi, shi yafi tsananin gudu fiye da raƙumin da aka ɗaure shi aka yi masa talala. In aka bar shi a hankali, wata ran zai ɓace. To haka nan tilawa, in baka nanatawa, baka nanatawa, komai ƙarfin haddaka wata ran. Kuma hadda ai ba so ake dama ka haddace ku ban kwana ba. So ake Qur'ani ka shigo da shi rayuwarka, ya samu wani juz'i na rayuwarka kullun nasa ne. Ba ana yi ne don a haddace a tafi a bar shi ba. A'a, a haddace ne don a ji daɗin karantawa. Amma so ake zama aƙalla shin a awa 24 Qur'ani ka ba shi awa ɗaya, minti 30 da safe, minti 30 da yamma, ko ka ba shi awa ɗaya bayan kowace sallah minti 15, ko ka ba shi minti 30 da safe, 30 da yamma. In ku a awa 24 Qur'ani bai da awa ɗaya, ya zaka ce ya zauna? No, awa nawa kake a kasuwa don kan kuɗinka su tafi? Na? To ashe kullum sai ka je kasuwa, ko da ka kana da kuɗin da zaka kashe yau, amma fita kake kasuwa. To ashe kaga kenan Qur'ani shi ya kamata a bashi cikakken lokaci. Wani ya ce da za mu duba awannin da muke ba wayoyinmu, muna yin chatting, muna yin WhatsApp, muna yin Twitter, mu ɗauki kaso 2 cikin 10 mu ba wa Alƙur'ani, da sai mun ga tasirinsa a rayuwarmu. Amma kullum online, ko application ɗin na Ƙur'ani ba zai sauke ya dinga bi ba. To shi yasa Imam Muslim ya tambayi Imam Bukhari me maganin karatu, yace naci da addu'a. Malam, kayi maganar la'ana ga masu cin iyakar hanya. To malam, wanda shagonsa ke kan hanya sai yake kasa kayan nasa akan hanya, sakamakon haka layin namu yake cunkushewa. To malam, muna da laifi sosai. Kuna da laifi, ya kamata gwamnati ta nema muku inda za ku dinga kasuwanci, ku saki hanya mutane suna wucewa. Amma ku ai ba ku riga kun ƙwace ba ne, ku tare hanya kuka yi, ba ƙwace hanya kuka yi ba. Amma da ka ja layi ka fara gini, to ka shiga la'antar hadisin can. Amma kawai kasa kaya kake yi, su kai sunanka mai tare hanya, ba mai ƙwace hanya ba. Amma da zarar ka ja layi ka fara gini, to kai ma ka shiga cikin wancan hadisin na man gayyara manarar ardi. Malam, tambaya ta ita ce, Imam Malik ya ce mai sallar farilla ba zai bi mai nafila ba, mai azahar ba zai bi mai la'asar ba. To da me zai sa mai azahar bi la'asar? Me zai sa? Faɗi dalilin mu ji. A'a, to me zai sa? Abin da zai jawo haka muke so mu ji. Shi wannan bai yi azahar ba har la'asar, to sai a tambaye shi me yasa ka ba azahar har la'asar? Mai na dalili kake da shi a shari'a? Idan dalilin shari'a ce ta baka dama kai haka, ya baka da matsala, tunda dama ana hada azahar da la'asar, hada magariba da isha. In ko sakaci kai, to kamata ya fara gyara ma sakacin, ba fatawar ba. Ka daina jinkirin barin sallar azahar har la'asar ta yi. Ka daina jinkirin barin sallar magariba har isha ta yi. Ka daina jinkirin barin asuba a isha har asuba ta yi. Ka daina barin jinkirin asuba har rana ta fito. Sai a tsoratar da mutum hatsarin barin sallah har lokacin wata ya zo. Kaga ma ba sai an masa fatawa ba kenan. In ko da uzuri yayi, to ai da ma uzuri ya yarda ai taqdim ai ta'khir, kaga bai da matsala kenan. Wannan ya ce Allah ya ƙara malam lafiya. Malam na Allah, ina da buƙatar addu'a daga gare ka da kuma sauran ɗalibai. Malam, akwai wani bawan Allah mun yi kasuwanci ni da shi. To malam, har yanzu kuɗi na suna hannun shi, kimanin naira dubu nawa ce wannan? Bakwai ne ko me? 170 yake so ya ce. To ai wannan dai ka san zero rigima yake haɗawa. Ka yi 1700 sai kai kwama kuma sai kai 7.
Ko wannan wato ma za ta iya ɗaukar 7.
Wannan to mu dai bar kuɗin ko nawa ne. Kuma har yanzu bai ban ba, kuma har yanzu ina mai magana sai ya ce zai duba. Shi ne yake so a taya ni da addu'a ya bani kuɗi na. Wato wannan yana cikin babban matsalar mu. Mutane sun iya cin bashi amma ba su iya biyan bashi. Sannan wani mugu ne, in ka bashi rance ko aro ko kuɗinka suka faɗo hannunsa, ba zai ɗauka ya baka haka kawai ba, sai ya wahalar da kai. Shine Annabi ya ce madalul gani, madalul gani zulmun. Mutum yana bin ka bashi ko ya baka ajiya, kana da halin da zaka biya shi, Annabi ya ce kai mugun azzalimi ne, ka ki bashi haƙƙinsa. Matsolan mawadaci, kana da wadata, yana bin ka kuɗi, ka bashi haƙƙinsa a ware, sai kai ta riƙewa kana ja masa hankali. Ya ce zulmun. Sai ya ce me? Yuhillu uqubatahu, ya halatta a kai shi kotu, alƙali ya masa tsananin hukunci. Yuhillu irdahu wa uqubatahu, a ci mutuncinsa kuma a yi masa uquba. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake da wadata ana bin sa bashi ya ƙi biya, kuma alƙali ya bincika ya ga yana da kuɗi, mugunta ce kawai yake wa wancan, to ya kamata alƙali ya ce bayan ka biya kuɗin ma duk da haka sai na maka tara ko sai na maka ɗauri saboda kaka sake irin wannan rashin mutuncin a gaba. Addu'a ko ka je kai ta ƙiyamun laila a kansa. Ka gani, kai sallah, an kai sallah a sujjada ka ce Allah ka sa ya bani haƙina. In Allah ina bin wani bashi kuma ya riƙe mu, Allah ka sa ya bani. Zai baka. In ka gaya wa Allah, dama ya ce ittaqi da'awatal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainal lahi hijab. Malam, muna haɗuwa a masallatan unguwarmu duk ƙarshen wata mu yi sauka Alkur'ani domin Allah ya kare mu da kuma ƙaruwa arziki da zaman lafiya. Ya matsayin haka? Kun kyauta ai. Wasu haɗuwa suke su caca ko su karta. In kun haɗu kun kan karanta Alkur'ani, shi abin da ba a so ya zama cewa ba a karanta Ƙur'anin sai iya wannan lokacin. Kada Ƙur'ani ya zama ɗan wata wata. Ƙur'ani so yake zama ɗan kullum kullum. Ya ga sahabbai kowa yana da wani juzu'i da yake karantawa na Alƙur'ani kullum. Akwai masu yin sauka kwana uku uku, izu 20 20, ko yanzu mu ce shafi 200 biyu. Kullum sai ya shafi 200, da haka ya shafi 600 a kwana 3. Mafi yawansu sati sati suke yi, sati sati, duk sati sai ya sauke Alƙur'ani. Zai fara ranar Juma'a ya ƙare ranar Alhamis. To da haka duk Alhamis za a taru da iyalansa a yi addu'a, a ci abinci, ya yi sauka. Wajen sauka suna gayyatar makota da 'yan uwa gaba ɗaya a zo, cewa wane sati sati yake sauka, to yau ne ranar saukar. Sai ya gaggaya makota, sai a zo a yi abinci, sai a yi addu'a a gurin. Wannan magabata suna yin wannan, ka duba cikin wato Adabu Hamalatul Qur'an. Shikenan, Allah ya ba mu sa, Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka, Allah ya kawo mana da masifu na zahiri da na baɗini, Allah ya zaunar da mu lafiya.